Kun ji yau sai 9:30 zan fara maimakon ƙarfe 9, kuma kun san dalili ba sai na gaya muku ba. Saboda haka Allah ya da muna cikakke awa ɗaya mu wanda za mu ci gaba da wannan da muna da ku har ƙarfe 10:30 in Allah ya yarda. Kuma gidan rediyo Rahama farin cikin al'umma, ina farin cikin yadda mutane suke nuna matuƙar sha'awarsu ga wannan shiri na jiya ba yau ba. Muna fatan za a ci gaba da sauraron mu, kuma muna fatan za mu ci gaba da baku sha'awa da nishaɗantarwa a wannan shiri na jiya ba yau ba. In an ce jiya ba yau ba, wani abu ne da aka yi jiya wanda watakila da wuya yau a yi shi, ko kuma an yi jiya ake fatan 'yan yau su yi koyi da shi, ko akwai wanda zai yi ƙoƙari ya kwatanta abin da ya faru. Kuma wata da watanni wannan fili namu ina tare da Jalli Baban Shirwa, wato Malam Ibrahim Maharbi, Malam Ibrahim Wanzami, wanda aka fi sani da Jalli Baban Shirwa, kamar yadda muke gabatar da shi a wannan shiri namu na jiya ba yau ba. To har yanzu dai na Jalli Baban Shirwa yana nan bai kosa da mu ba. Ina fatan za ka yi maganar da mutane za su san ga ka muna tare da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ayyuhal akul muslimun kullukum ajma'in.
To kun ji mutumin namu. To jama'a, ga na Jalli, kuma na tabbata in mai biye da wannan shiri kamar da muka kwana a makon jiya ya ji inda muka taho muka yi magana wata tsabibiyar gona a garin Jalli da tarihinta da irin hatsabibancin da ake samu a ciki, da yadda Jalli ya samu kansa a cikin wannan gona da irin abubuwan da ya dinga yi. To da Jalli, kafin in sake ka, yau filin namu yana da tarin wasiƙu daga masoya wannan fili. Kuma kafin nan akwai wasu wanda suke rake mu hamma da ma taya mu wannan gabatar da wannan abubuwa wanda mutane sun daina jinsa kwana biyu tunda muka dawo ba mu juji wato Alhaji Garba Gashuwa ba, mashahurin mawaƙin nan wanda yi waƙe-waƙe iri-iri da na siyasa da na mulki, har ma dai wannan fili da waƙoƙinsa muke buɗe shi. To Alhaji Garba Gashuwa, kar ku ji ba kwa jinsa, ba shi da lafiya, ina kwance a gida, mun neman addu'a da gare ku ta fatan Allah ya ba shi lafiya.
Allah ya ba shi lafiya.
Akwai kuma wani mai rako mu, Fadilu Gandun Albasa, shi ma na fama da ciwon yatsa wanda ake cewa kakkare. Muna fatan Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Sannan kuma akwai saƙonni, wato kai magana goron Jalli na Jalli.
Haka yake.
To ga wani bawan Allah daga garin Gujiya a cikin ƙaramar hukumar Bunkure wanda ake kira Adda'ilu Tela. Shi tambaya yake, shi Adda'ilu Tela na garin Gujiya a cikin ƙaramar hukumar Bunkure, yana tambaya shin dan Allah jallin nan a wace ƙaramar hukuma take a ƙasar nan? Shine tambayar da yake, bai kamata a ji daga baki na ba.
Haka yake. To wannan mai tambaya insha Allahu ya hura wuta daidai da gurin da za a yi tumu. Tun daga ni gashi a kafafen yada labaru kuma ka yana jin abin da zan ci. Ita dai wannan jalli tana ƙarƙashin ƙasar Dawakin Tofa.
Na'am.
Tana kuma gabas da Dawakin Tofa.
Na'am.
In kai yo gabas ba ta haɗa local government da kowace ba sai da Minjibir.
Na'am.
Don yau kai yo kudu ta so gabas ba ta haɗa local government da ko ina ba sai da Ungogo.
Na'am.
Idan ka tafi ka je can ka yi gabas, arewa ta so gabas ba ta haɗa local government da ko ina ba sai da Makoda.
Na'am.
Idan ka yi yamma ta so arewan kuma ba ta haɗa local government da ko ina ba sai ta haɗa da Bichi.
Na'am.
Ta haɗa Iyaka da Bichi ta haɗa da
Ita Jalli ko ita ƙaramar hukumar To ai ba ƙaramar hukumar Dawakin ta Jalli take.
Ita ƙaramar hukumar Dawakin. Ai Ai caye a ina, a wace ƙaramar hukuma take.
To.
Yasa nake gaya masa Dawakin Tofa. So don haka ita kuma Jalli tana gabashin Dawaki sak.
To, Da ni ne kai, tun da na san garin Jalli.
Kan hanyar Ɗan Batta.
Cewa zan yi idan ka kama hanyar Ɗan Batta. An gane?
Haka ne.
Daga Mil 9 ka kama hanyar garin Ɗan Batta. Gari nawa za a wuce kafin a je tashar Gambo?
Idan ya kama daga Mil 9 ya hau mota, na farko zai tadda Bankaurar Doka. Idan ya wuce Bankaurar Doka, zai tadda kwana garin Maɗora, kwana 'yan daddawa.
To a kafin kai nan.
To.
Akwai wani babban aiki da gwamnatin jihar Kano ta yi, ta gina wani birni
da ake ce masa Bandirawo. Eh, haka yake.
Ai kamata yi ko don jin daɗin mu ga irin wannan, ga wannan aiki da gwamnatin nan ta yi, mu fara cewa tun da kusan wannan gari yanzu ya fi kowane gari suna ga wannan hanya.
Da gaske.
Bandirawo, in ka wuce shi sai ina?
Idan ka fice Bandirawo sai Gangaren Dutse. Idan ka fice Gangaren Dutse sai Hawan Dutse din. Idan ka fice Hawan Dutse sai Ɗan Dalama. Idan ka bar Ɗan Dalama sai Ɗan Dalaman Makera. Idan ka bar Ɗan Dalaman Makera sai Kanya Hora ta Sale mai cika har titi.
To.
Daga Kanyar Hore sai tashar Gambo.
Sai a shiga daga tashar Gambo.
Daga tashar Gambo ga titi nan Ya yamma har cikin garin Jalli.
har garin Jalli. Za a wuce ta gefen gonar Jalli ko?
Kuma ita za ka fara tunkara a garin kana ka wuce.
To muna fatan shi mai wannan tambaya ya ji inda Jalli take, wato Malam Adailu ko Gujiya.
Haka yake. A Ɗa'ili Tela Gujiya. A Ɗa'ili Tela Gujiya.
Eh, cikin ƙaramar hukumar Bunkure.
Haka ne.
To bayan wannan kuma, wannan gaishe ka kawai ta yi.
Godiya nake, Allah saka da alkhairi.
Wato mai Jidda Gwaggo, wata wacce kawai kyautar kilishin mesa a satin da ya gabata. To ita ma gashi ta aiko ta ce tana gaishe ka.
To godiya nake, Allah da arziki.
To sai kuma kyautuka da aka aiko da su. Farko dai ga kyautar sabulun wanka da sabulun wanke-wanke da kuma biskit daga masoya, kamar yadda suka faɗa, saƙo daga masoya Rahama Rediyo farin cikin al'umma. Da cewa su ne wannan gidan rediyo fatan alheri. Ina cewa Allah ya ƙara muku hazaƙa ya kuma ƙara muku haƙuri akan ayyukanku. Amin. Saƙo daga Sarki Aliliyo mai sabuwar ƙofa da Musa Duma sabuwar ƙofa da na Tono. Bayan haka ga wannan kyautuka nan sun ce a miƙa maka, Malam na Jalli Babban Shirwa.
Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kawo lokacin da za mu rama musu.
Sai kuma wani bawan Allah daga unguwar Fagge, Ibrahim Salisu Fage, ina lakanin Mai Wan, shi kuma agogon bango ya bayar, gashi nan kyakkyawan kulele, ya ce a miƙa shi gare ka saboda jin daɗin wannan shiri, kuma yana godiya ga gidan rediyon Rahama farin cikin al'umma. Ina matuƙar fatan alheri ga wannan gidan rediyo, ina cewa Allah ya ƙara wannan gidan rediyo ɗaukaka, Allah ya ƙara ma'aikatan wannan gidan rediyo hazaƙa. Kuma yana cewa jagoran shirin na jiya ba yau ba, wato ni kenan kamar da faɗa, Alhaji Garba Baballa da Sarki Baban Dan Madakin Kano, Allah ya ƙara nisan kwana, amin. To wannan shine abin da nake ganin ya kamata mu buɗe shi, muna godiya.
To Allah ya saka masa da alkhairi, shi ma Allah ya bashi mai masa.
bayan Allah. To na Jalli, na tan akwai ƙarashin labarin gona Jalli ko?
Insha Allah.
Da muke binka.
Haka yake.
Duk da har mun shiga dan wani abu magana, amma me ya rage? Mun akwai wani abu da nake son in tsokano ka akai don masu saurare su ji kuma su ji yadda aka kare da wannan al'amari. Menene rigimar a magana gona Jalli?
A'udhu billahi sami'ul alimi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allah ka tashe mu lafiya.
To, assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda wancan satin muka tsaya a gurin da nake ce muku hasalin haɗuwa ta da waɗannan ababuwa kuma ko kuma sanin sirri na da gona jalli ko kuma tarihin da nake ba akan takan abin da na sani. Akwai lokacin da mahaifina ya tashi yana sai da kayan miya a Karofin Zage.
Nan ta cikin birni.
Wannan ta cikin birni.
Na'am.
Wanda sai an biyo ta ƙofar bai a shiga. Ya tashi da dufi-dufi ya ce da ni, wani iya ga kuɗi kai kaza, ga kuɗi kai kaza. Ƙarshen abin da ya ce, wannan kasuwa ita ce.
Na'am.
To, wayannan sule biyu na fararen salalla ne ya bani suna.
Abun ba na yau ba ne kenan.
Eh, ai jiyan ake magana.
Dama an ce jiya ba yau ba.
Tunda ko yanzu wannan abin da ake ana wani gazance ga magana. Idan yanzu tafiya ta tafiya da za ta yi farautar shara ni da ni, in dai ta kare ce ta gudu ce, sai dai ka tura da mashin a ɗauko ni. To a jikina yayi nauyi.
Na'am.
Amma da na tsinke a guje ba kana ba.
To.
To daga wancan lokaci na je na kashe wa'annan kuɗi babu su, sai na ringa tsoron zuciyarsa abin da zai faru. Alhalin kuma mu tun da muka taso, tun ita gonar jallin nan ma tana da hanya a tsakiyar ta wadda ta ratsa ta fice. Idan za a bi iyayenmu mata, idan za su bi da mu su je da mu unguwa. Domin da abin da mace za ta yi na tsoro ne tafi namiji tsoronsa.
Haka ne.
Ba za a sake magana ba in aka kama hannun muna bi, ba za a sake magana ba sai an ratsa ta ce an fita da mu can.
Sai an fice daga gonar.
Eh, kuma sai a samu mutu takalmin mu kada mu taka iska. So mun riske wannan. So a wannan lokaci ya kasance na kwashe wannan kuɗi na ɓatar, sai na tafi can kai na tsaye ba wani ji ba wani dalili. Sai na je na rungumo itacen nan na ɗaure.
A gonar jalli.
A cikin gonar jalli.
Eh, lokacin ai da ƙuruciya.
Da ƙuruciya. Sannan shi yaro ko yanzu yaro duk abin da aka ce kai idan ka je guri kaza za a yi kaza, in Allah da ya an sami yaran da za su je su ga me za a yi. Maganin kada a ji kada a yi, in an yi duniya ta gama ji.
Haka ne.
To na je na ɗauro icen nan na je na kai gida. Amma insha Allahu rabi ita wadda za ta yi abincin matar mahaifina ce, ta ce kai ina ka samu wannan itacen. In ce ko ba ta kafa ka je kai ba ne ba, na ce ba a can na je na ebo ba. Kica ita da take sai da itacen ta bushashe. Na tafi ba ta kafan jin so an jan ɗebo, alhalin kuma can na jan ɗebo. Jikinta dibe ba ta ba, ta yi abincinta ta gama. Shikenan a wannan lokaci ana cewa ba a higa ciki a yi kaza, ba a higa ciki. Da yarinta ta sai na higa ne wannan, sai na ga na samu fada.
Na'am.
Idan ya ban kuɗin sai in bata, sai in je can ɗin sai in ɗeuro sai in kai gida. Haka na riƙai.
Ba a sani ba.
Eh, ba a sani a gida ba. Kuma ba na biyowa ta inda za a gani da shi.
Sai ka kewaya ta wani waje.
Sai in kewaya in hau burtali ta jikin gonar Ali Baushi. In bi ta jikin gandu gonakin gidan bare-bari. In bi tsawon burtali in wuce shi in bullo wani zubin ta daidai makabarta shi in fada ta jikin karofi. Ni na je gidanta na siyo itace tunda dama tsoho a karofi take. Sai da muka yi sawu uku, ran na huɗu sai na je na tadda wani mutum. Ƙirarsa ba shi da bambanci da kakanmu mahaifin Baffa Tela Kalla.
Na'am.
Kamar su ɗaya a ciki na je na same shi. Kawai ni shi na tafi gurinsa take. Take yanke kawai sai na tafi gurin shi.
Ka gan shi a zaune?
Eh.
Na'am.
To a lokacin ita tsamiyar tana nan ba yanzu da ta faɗi ba, kuma tana da wani kogo, komai tudun mutum zai shige shi a tsaye. Sai na tunkare shi kawai. Sai na kusa dabdahi kawai sai na ji ya ce da ni haka.
Sai ka zaci irin wasan ne na jika da kaka.
Sai na dawo da baya. Amma ganinsa da ni da farko ni hi na gani. Sai na dawo da baya. Ina dawowa da baya sai jikina kuma yar haka. Sai na dinga tafiya da baya. Na dinga tafiya da baya. Wai wayan da zan hina neme shi na rasa. Sai na kamo hanya he na zo gida. To daga daidai garin gari sai na ga ɗan jaki. Ɗan jakin da ya tashi a guje sai bai fi girman kwikwiyo ba, kuma jikinsa ya koma ja. Ya yanka ta ƙofar gidan Murge Malam Ibrahim waje. Ni kuma na biyo ta ƙofar gidan Murge Malam Ibrahim ɗin kuma tarar da hina karatu.
Yake cewa ne kai ina ka je? Dama ji kallar yake ce min ina ka je? Na ce aike na aka yi. Daga nan kafin gida duk inda gwiwa take a jikina ciwo take min ko gaɓar yatsa ce. Ina baka tarihin yarinta ta da faruwar abin. Ina zuwa gida sai zazzaɓi. To a waccan lokaci din a wannan shekara an yi wani matsi. Matsin na inna naha.
Na'am.
Kuma ita mata mahaifina tana min abin siyarwa.
Na'am.
Ranar na ce ba zan iya zuwa kasuwa ba, kuma bata san dalili ba. Bata san dalili ba. Sai ta ce sai shi babanmu da zai tafi sai ya ba da irin gero ɗin nan ya ce ai abinci da hi da safe.
Na'am.
To ita kuma saboda ta neman abin sayarwa rana sai ta tashi da dufu-dufu haka ta sa surfe. Ashe lokacin da ta tashi ba asuba ba ta ba. Farin wata ne. Zuba dakan nan da za ta yi rim rim sai ta ji ta zuba dakan kuma da wata matar kuma a bayan gida. A wannan kududdufin na bayan gidanmu. Sai ta ji dakan iri ɗaya. In ta ɗaka tankwal sai su yi tare. Sai ta dakata sai ta ji wacan ta tsaya. Sai ta ajiye taɓaryar. Kuma ni sana ɗakin ta nake kwana. Da ta ajiye taɓaryar sai ku ta ji higowa jakai cikin gidan a guje. To ka san da shadari ake yi.
Me shadari?
Shadari wannan asabari.
Na'am.
A sa a ɗaki. Sai ta je ta yi ƙuri a gurin. Ni kuma wancan abun fa ya tsoratar da ni har yanzu, wato ban samu bacci ba. Amma ban zo gida na ce ga abin da ke faruwa ba. Gudun kadda a ce da ni ina wannan sile biyu ko kuma in mun faɗa ko kuma wani abu ya biyo baya. Kuma ni ban ce da su ban da lafiya ba, man sun san ban da lafiya. Allah ya ji kamar rige kawo aka tura ni gidansa aka ce ya bani kodin.
Na'am. Ƙwayan magani kodin, ai ka san mutane yanzu ba san kodin ba.
Eh, aka bani kodin aka balla ta biyu aka bar rabi. Saboda wannan zazzaɓi da nake tunda ba san ko menene ba ni na ce zazzaɓi nake. To da dare yayi hakan ta faru. To da daren yayi a wannan daren tunda asuba ba ta yi ba lokacin gafarin wata kau heja kan suka zo suka zuba bakin sa cikin turmin suka dinga tauna hatsin. Suka yi ta tauna hatsin, suka yi ta cin hatsin, suka yi ta cin hatsin. Yadda suka cin hatsin suka tura turmin sai suka fita. Kuma jaka ce ya da uwa. Ina baka tarihin gona jalli ne.
Na'am.
Na ɗauko maka abin a tushe. Iya sani na da abin da na sani. Da gari ya waye tangar bata fito ba sai da gari ya waye domin an fito daga masallaci. Fa yau gari ya washe. Sai ta zo ta tadda geron nan yadda ta zuba man ruwa yana nan. Ba abin da ya taɓa shi. To da karan nan duk fitar da zan yi ko aike na aka yi wannan ɗan jakin ban daina ganin sa ba. Dan ban daina ganin sa ba sai da ne ƙwari. Sai da ne wayo. Kuma ban taɓa cewa da wani gashin ina ganin sa ba. Kuma wani hukunci na Allah da na tashi wancan gurin ɗin gindin tsamiya ban ƙara zuwa ba. Amma zan zo in nan inda icen yake kuma in ɗauran tafi gida.
Baka daina zuwa ɗiban
Ban daina zuwa ɗiban icen ba.
To na jalli.
Rannan.
Na'am.
Ba na mantawa. Ana gobe sallah. Sai shi abban namu dai sai ya ce da ni in je in so itace in kawo wanda za a yi abincin sallah da hi. Muna gurin kaɗe-kaɗe da ake yankan shanu ya je kirawo ni.
Irin na jajibiyar ɗin.
Eh, ba zan manta ba, Allah ji kan murga Audu baban gora shi kamo hannuna ya jawo ni ce baban kai na magana.
Na'am.
Na je na ce gani, ce zo ka ƙoƙarin so itace ka azibi saboda girka miya. Na ce to shikenan. Ya ban wannan kuɗi na sa aljihu saboda a ranar za mu sha korola, za mu sha kankara a gurin jajibere da yan sauran taune nan kan kifi. Na zuba kuɗi na aljihu na tafi can ɗin na je na ɗauro. To sai da na zo zan fito sai na ga mutane guda biyu. Ɗaya makaho ne, ɗaya kuma yaro ne amma idansa biyu tangaran. Ni zan fita lokacin titin rairayi ne da ramuka ma da damuna ruwa kwanciya yake. Ko wani kargo dab da hanya rehen sama ɗan yi hanyar ɗan rumfa haka ta gurin. Sai ce kai ina za ka? Na ce gida za ni. Wace da kai ka ringa irin wannan icen? Na ce ba kowa. Ya ce baka san gidanmu ba ne nan? To a lokacin ba zan manta ba akwai wasu makafi Da suke zama a tsamiyar Hudu a daidai kan garu. Ni kuma na zata shi ne domin a siffarsa ya fito mu. Ana gaya mutumin Bala Gade.
Bala Gade.
Gade. Allah ji kansa. Sai ya fito min a siffarsa. Amma yaron ban waye da kowaye na garin ba, sai ce to da kake zuwa kake iba waye saka? Ya ce ba wanda ya sani. Sai a baka kuɗi sai ka sa aljihu ka batar, sai ka zo ka yi itace a nan ko? A sannan ƙuruce duk ba ta kawo iska ba ne. Sai ya ce da ni to kaga, he nuna da sandarsa kuma ba gani yake ba, ga idan dinan bubbuɗa ma ba sa gani. Sai nuna da sanda sai ce tun daga ɗaukan nan abin da ya can ya haɗa da jikin gonan Malam Uba, abin da ya nan in ka zo ka riƙa iba a nan. Can gidanmu ne kakka je can. Na ce to. Don haka yanzu yanda nake jin kaina da mai gari zai ban gurin wallahi sai na yi gida a ciki.
To sai ka tambaye shi kaji.
Yo ai shi ma hurumin hukuma ne.
A hukumar fa ba sai ka nema ba. Ai duk hurumin da ka sai na kowace ƙasa ta hukuma ce.
So don haka
Ka nema shi kenan, shi ke zama na gona jalli.
Da wayan sun ma haka suke ce mu. Wannan ya ce na jallo ne ce na gona jalli.
To.
To tun daga wannan lokaci shikenan sai wayannan abe baɗai Allah ya huwace mun su suka ringa zuwa haka, suka ringa zo mun a siffan maza. So uku suka zo mun a siffan mace. Ɗaya a inda aka yi tuka-tuka na wajen gidan Abdu Jalgo Wanzami. Daidai tsohuwar Islamiyya ta da ta cikin gari. Ɗaya kuma a inda abin ya faru a daidai tsohon asibiti na yanzu, inda gaba da shi aka yi sabo na yanzu. Ɗaya kuma a daidai ƙofar gidan gona, jikin gidan da aka yi, jikin gidan Ɗanladi mai hoto, Ɗanladin Tofa mai hoto. To a nan ɗaya kuma sai a kasuwa daidai mayanka. To inda na taɓa haɗuwa da ba ta kaba ta mata kenan.
Ma duk sau da ke haɗuwa da su maza.
Saunan duk maza ne, kuma in sharshi zan maka zan daɗe in ne maka sharshi akan wannan guri. Sannan ba zan taɓa manta da wani abu da ya faru akan wani ba auzini ba da ya sauka a gonan na Lamukwanti mai kaji, ana gaya masa Jibrin. Jibrin ɗin nan lokacin da ya sauka damuna ta faɗi, kuma suna sauka ne suna tafiya za su tafi gida. Har raƙumarsa ta haihu. To sai Allah ya taimaka ni kuma da kamar da galashe haka da auzuna suka sauka tun ina yaro Allah ya haɗa jini na da su. Za ka ga ina ta mu'amala da su. Sai na ɗauki makani sai na kai masa gurinsa. Ya tashi yaronsa duk bai fa habu ɗin nan nawa ba. Ya tashe shi ya bahi makanin ya ɓare ya bahi. Shi kuma ya buɗe wata salka haka ya ja wani kwano a ciki ɗan ƙarami wata sanaya tasa. Ya ɗauko nonon raƙumi ɗan ya zuba min a ciki a hetuwan gero ne ya yi shi haka ya sa mai ɗan ya nonon raƙumi ba ne cin sha. Ni bai masha wa aure na ba. Muka zauna muna ta hira. Ya ebo dabino ya bani, ya amince min sosai kuma duk da yake yaro ne ni. Amma fa ba lokacin da aka yi waccan, ba fa lokacin da aka yi waccan tafiyar. A'a, daga baya baya ma da wayo na ɗin nan shi abin ya faru a tare da shi. Rannan sai na je wajensa sai na tarar da shi ba shi da lafiya.
Shi wannan
Shi wannan ba uzini. Na ce Jibrin, ya ce na me yake damun ka? Sai ce kaina ne yake ciwo. Kuma yan tarar gohinsa kaman ya fi yadda na san haka. Kaman ya fi yadda na san.
Ya kumbura.
Eh. Na ce to Allah sauƙi. A gidan mu ranan shashaka aka yi, na ɗauka na kai masa bata ciwo a gurinsa ba. Ya ce in ba yaro, na ɗauka na ba yaron, yaron ya ci.
Shi ɗansa.
Eh. Ashe a lokacin shi Jibrin ya ɗebo iccen ba ta kaba ya zo ya kawo nan ya ƙona. Akwai abu da ya same shi karo na huɗu, ran na uku, ran na huɗu rannan na je wajensa. Kuma duk abin da yake ciki bai gaya mun ba.
To ai bai sani ba.
Shikenan karon farko sai ya ce sai na gan shi a gidanmu. Sai ke cewa da ni yau ina za ka fita? Na ce Jibrin baka da lafiya wallahi. Ce wallahi ba ni da lafiya. Na ce fuska kamar an shafa ma toka. Sai ya kira ni. Sai ya ce a nan wajejen akwai ɗan bori wanda yake dai fitacce ne ɗan bori. Sai na ce masa eh. Sai ce waye? Sai na ce Sa'idu ɗan Mai Danko. Sai ya ce ai an gaya mu. Na ce to amma fa yanzu baya gari, ya yi tafiya. Lokacin yana tafa tafa kuma. Sai ya ce to da akwai inda za ka raka ni da na gaya ma wani abu. Sai ya ce wannan gurin na can wajen makaranta na je na ebo ice. Ko hi ne na ebo ko kuma icen da na ebo ne ko kuma menene ya faru. Da karen da na ebo icen nan kaina ya kame mun ciwo.
Kuma idan dina na ba sa ganin nesa. Ya ce abin da ya faru da ni da farko, da daddare guguwa ce ta shigo cikin raƙuma na ta fasa min raƙuma gaba ɗaya har da ni. Ya ce wasu raƙuman galibinsu sai a gaban na huce na taro su. Ya ce kuma ba su haɗu ba sai da safe. Ya ce da gari waye haka kurin dare ya yi, kuma duk sai dare ya yi abin yake faruwa. Yake gaya min, ke warware min yadda aka yi.
Na'am.
Ya ce to dare ya yi mun ci abinci da wannan ciwon kai dai na damu. Sai da na daina zuwa kwata-kwata, na daina zuwa wannan kiwo, sai dai shi Sa'id ya tafi.
To me abu na gaba da ya same shi?
Abu na biyu, dare ya yi sai na kwanta. Na ja bargo na rufe, sai na ji na rufe mu biyu. To na Ya rufe su su biyu.
Ya rufu.
Ya ce na ji na rufe mu biyu. Ya ce na sha wannan ne, na sha yaron waje, yaron na ne da nake tare da shi. Yana ji yaro na bai kaurin jikin wannan abu ba. Ya ce kawai sai na ji gahi da gashin baki da gemu haka ya taɓa min ƙeya. Na tashi a zabure, shi ma abin ya tashi a zabure. Ya fito daga cikin bargon ne, na fito daga cikin bargon na tashi a guje ya bi ni.
Yana ganin sa kenan.
Yana ganin sa, yace sai ya bi ni. Kuma warki ne a gindinsa irin na yan ƙoroso, irin mai bazan nan.
Eh.
Yace kawai da na tashi a guje sai ya bi ni. Yace sai na yake ce takobi, ni ma sai na ga takobi a hannunsa. Yace to akwai wani masallaci yana nan a nan yamma da ni inda nake. Yace wala a ciki na kwana. Kaga masallacin Liman Jibrin kenan, Allah ya ji kansa.
Da ya shiga masallaci.
Yace to sai bai biyo ni ciki ba. Yace abu na uku da ya faru, sai da dare yayi sai ƙananan yara sai aka dandanne ni, aka dandanne ni na kasa tashi. Yace duk jikina ba inda yake motsi amma ido na biyu. Tunda na rufe abin nan ban ƙara rufe kaina ban zan rufa. Yace idan na tashi dama na rufe da bargon ta take ƙafafuwa na, amma ba zan rufe kaina ba. Yace sai na ga ƙananan yara yan dugui-dugui haka, duk ba su fi a ce yaye su aka yi ba. Kowanne da igiya, sai kowanne ya ɗaura wa raƙumina a baki, sai ya kaɗa masa ita, sai ya tashi, sai ya ja, sai ya gabas. Sai da suka kwashe min raƙumi.
Mm-mm.
Ya ce kurin faɗa ma ina tahi sai na ga wani ni kuma ya zo zai rataya min igiyar.
To.
Ya ce sai na tahi a guje sai ya bi ni. A he tahin nan da nai su raƙuman suna kwankwance. Wannan duk su dabara ake min. Ya ce sai da na tahi a gujen na raƙuman suka tsorata ya maka fantsama.
Sai suka fita a guje zuwa.
Ya ce sai suka fita a guje. Su ma gaba ɗayansu, ya ce to su ma gaba ɗayansu ba su wannan ba. Ba su dawo da wuri ba sai da gari waye. Na bi na haɗa kansa a hankali. Haɗa kansa a hankali.
Na'am.
Ya ce to wannan kenan. Ya ce min sai abu na ƙarshe. Da
Na'am. Na'am.
Ya ce to sai abu na ƙarshe da dare i. Ya ce sai ga maciji ya faso min gabar da gari. Ya ce baƙi ƙirin da shi kuma da na tahi na haska da fitila. Iya baƙinsa ina kallo. Ya ce daga nan, tun daga nan inda nake da ya taso ya taho wajena.
Ci gaba.
A'a, wannan shirin na Purple Teens baya karewa ne. Shirin da ya wuce ya ƙunshi soyayya, ɓacin rai, kurakurai da sauransu. A ci gaba da sauraron wasan kwaikwayon mu da za mu gabatar muku. Don jin sabon shirin Purple Teens, a saurare mu a wannan tashar.
A ranar Talata, Laraba, Alhamis, ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 4:40 na rana, Lahadi, 12:30 zuwa ƙarfe 1 na rana.
Don ƙarin bayani game da Purple Teens, a ziyarce mu a www.iampurple.ng.
To, wannan mun faɗa teburin 'yan talla ne. Mun dawo.
To a wannan lokaci kenan sai ce sai na ga maciji ya faso min gabar da ni. Ya ce to daga wannan lokaci ne fa ban ƙara bacci ba, duk abin da zai zo min ido biyu zai zo. Ce daga wannan lokaci sai na ga wannan macijin ya hauro tun da nake jin tafiyarsa daga nesa. Ya ce kuma idan dinansa ina ganin idan dinansa haka.
Kwala-kwala.
Eh, ina ganin su jawo haka jajaye kamar ka haska idan muzuru. Tun daga nesa ina kallowa. Ya ce haka ya hauro ta fagen wasu yanyayi, gurin akwai da yanyawa yana rami. Ya ce ya hauro ya taso mun gadan gadan ya taso wajenmu.
Ya ce to na ji tafiyarsa sai na tahi, tunda mun saba da duk inda muka sauka in maciji ya tunkaro mu muna jin ta, mun san tafiyarsa. Sai na ɗau fitila. Ya ce haska wannan da zan yi iya duba na ban taɓa ganin maciji da girman macijin nan ba. Ya ce macijan su biyu ne ɗaya bayan ɗaya suna tafiya. Da na zo na haska su da fitila, ya ce kuma girman su ya kai duk yanda ake tsammani.
Na'am.
Ya ce maza maza sai na dawo, sai na ɗauki takobi. Sai na koma gurinsa. Na ce masa dan Allah dan Annabi idan maciji ne ka, idan iska ne kai, ka rabu da ni, ka kama hanya ka kai tafiyar ka harkarka. Babu ruwanka da ni, ba abin da ya muku zafi da ni. Idan kuma macizai ne ku duk zan sa takobin gididdiba ku yanzu. Jibrin ke gaya mu.
Wannan ba ne.
Eh. Ya ce guda da ya tashi ya murɗe ya naɗe ya naɗe da ya tashi wuf da ya fusga daman. Sai ya arewa, guda kuma sai ya kudu.
Sun ji magiyar da ya musu.
Ya ce to wannan abin na riske shi yanzu gurin wa za ka raka ni? Gurin wa za ka je ka raka ni? Sai
Ya baka labarin abubuwa guda huɗu da suka same shi.
eh.
Sakamakon ya shiga ba ta kaba ya ɓoye itace.
Ya shiga ba ta kaba ɗebo wannan itace.
Ita gonar Jalli kenan.
Ita wannan gonar Jalli.
Na'am.
Sai na ce da shi tambayar da zan maka asalin abin a ina ya faru. Sai ce ni dai daga ran da na je wancan gurin naku gashi can wajen makaranta. Daga ran da na je na koro raƙuma can na sauka wajen tafari. To da na dawo da zama na koma gonan nan gaban garinku na zauna daga gabas. To kuma ta nan na biyu na ga itace, to wannan tahi sai na sa zan dawo in riƙa ɗiba a nan gurin tunda na zata gonar wani ce ya batta bai yara ba. Na ce Jibrin ai ba yau ka taɓa zuwa nan garin ba. Ba ka da labarin gurin? Ce ni da nake baƙo.
Allah bai taɓa sa wani ya taɓa ba shi labarin ba.
Sai na ce ai ko duk gurin nan da ake Jibrin ya dace ka san abin da ake ciki. Ya ce a duk shekara za mu zo. Tun ma ana zuwa da ni a kuci. Nake barowa in to kiwon raƙuma amma ni ba da wani cikakken tarihin nan gurin. Sai na ce yanzu ya kai da ita. Sai ya ce ice ina nan daga nan da na ƙona kaɗan ban kuma ƙonawa ba. Na ce to kwashe ka mai da shi. Ka kwasa ka mai da shi. Ya ce to sai dai mu tafi tare.
Shi ba zai iya zuwa shi kadai ba.
Ya ce shi ba zai. Na ce to da can da za ka je ai ba da ni ka je ba. Muka tashi muka tafi can inda yake. Ya rungumi icen. Muka kama hanya muka tafi. To kuma dan ɓatan basira sai da muka je gurin sai ya ce da ni in fice gaba.
Watan basira shi da ke bako kai ne ɗan gari.
To a cikin bakuntar tasa ba to yanzu ranka ya daɗe ba shi kenan, to ba yanzu kuma ba ƴan garancin ya same shi ba.
Ke ina. A yanzu kake bai labarin yadda wani yake. In ni ne ma ai ba zan je ba, sai dai in ce in tura ka in ce dan Allah ka je ka mai musu.
Shikenan sai ya zo da ya zo yana zuwa daidai inda da gonar da Murtala yake aikatawa. Sai ya zube icen ana ya ce shi wallahi ba zai shiga ba. Na ce ka iba ka shiga ka zube. Ya ce shi wallahi ba zai shiga ba.
Ka ce in samu ka yi ba ka mayar.
A'a, ai bi na za ka yi hankalin gama inda yadda aka ɗauko.
To ina bin ka.
Da muka je rungumi icen nan ya tafi da shi. Sai na ce da shi to kana kanka da arziki ka tafi ka zuba itacen nan inda ka ɗauko. Ya ce to ai zan tsinto shi nai. Na ce zube shi a guri ɗaya. Ya zube da ya zube shi a haka yadda ka san mai kambale he hannunsa ya maƙale a haka. Ya zube icen ga hannunsa wannan daidai gwiwarsa ta haɗu da jikin haƙarƙarinsa.
Kamar dai da ibo itacen
I kamar yadda ya rungume icen a haka hannunsa yake. Babu wanda ya san abin da ya samu bawan Allah nan hini.
sai kai.
I tunda ni kada i gaya bai gaya kowa ba. Ni kuma ina da wani abu. In dai sha'ani na iska ne. Wallahi in ba ta ɗauro ba kafin in gaya wa mutum da wahala. Na gani na sha gani ko wani abun ma na ji a jikina amma mutum ba zan yarda ya sani ba. Saboda su ba harkar su ba ta mutane ba ce.
Na'am.
Ya je ya zube wannan itace. Muka kama hanya muka koma hannun na nasa ya ce shi fa hannunsa har kafaɗarsa har dokin wuyansa ciwo yake masa. Ya ce da ni idan da wani turare ka kawo mun. Na komo gida na buɗe jakata na ɗau abin da zan ɗauka na kai masa. Na ce ya yi shafi kuma a cikin ba ta kaban na je na sa dutse na bugu maganin da zan haɗa mishi. Haɗa mishi na bashi ya yi shafi ya yi turare. Hannu ya sauka. Kansa kaman balo ya sace ya koma. Gari na wayewa gari na waya ce to shi fa tafiya zai.
Wato tun kana ɗan yaro dai na je ba na son ce ma tsibibi. Amma dai wato Allah ya haɗa ka.
In dai mutum ya dimanci zuwa cikin garin, cikin gonar jalli, yana ebo icen gonar jalli, duk lamunin da suka yi masa, farko da ya samu lamunin Allah. To duk amincewa da suka yi masa, in dai ya dirfafi zuwa ya taɓa musu ka, wallahi sai kaga ɗaya ta faru a biyu. Na farko ko dai su taɓa shi ko su taɓa mai 'ya'ya. I Allah na gaya ma, domin akwai wani abu guda ɗaya. Baban Ladi, inda da ka san ni, wallahi ban da cikakkiyar nutsuwa. Ni na san haka wallahi.
Ba ka da gajiyar nutsuwa da.
Wallahi tallahi.
Kullum a gigice za ganka.
Kai jama'a. Yanda ka san an kwato ni daga ɗakin gobara haka za a gano wujiga wujiga. Ni na san wannan lokacin.
To.
Da Allah ya taimake ni kuma a hankalin gashi za su zo su neme ni inda to kuma Allah dai na taimakawa kai.
Na'am.
To don haka gonar jallin kamar can da ne wata shimfiɗa na ce ba wai ɗan garin jalli, kada mai saurare ya ɗauka ɗan garin jalli ya dogara da ita ko kuma ya jingina da ita ko kuma yana alfaharin cewar ita ke mai kaza. Shi ma ɗan garin jalli kowa ya tarar da ita ya kuma yarda da ita a gwamnatin daga ita. Shi dai aljani gaskiya ne, ba da gaskiya da aljani ƙarya ne.
Na'am. Aljani gaskiya ne.
To ai Allah ya magana salo.
Amma ba da gaskiya da aljani Ƙarya ne.
Ƙarya ne.
Na'am.
Da gaske. Baka ji ba wani makaɗin komo da yake cewa kowa ya ɗauki dodo ya huta da ƙanaka yi. Sakamako sai a lahira.
Eh, sakamako sai an ji tare da Allah.
Sannan a cikin kiɗansa yake cewar, a cikin kiɗansa kuma yake cewa kowa ya ce da aljani ƙarya ne. To shi dai kam gare shi ƙarya ne, bai ba shi gaskiya ne ba. Wanda ya ba shi gaskiya, haka ba zai ce da ya ƙarya ba ne.
Haka ne.
To ni kuma ban ba shi gaskiya ba.
Na'am.
Saboda na gamu da haɗarurrukansa iri daban-daban ta fannin farauta, ta fannin tafiyar dare, makamancin wannan, da kuma ɗan abin da ba a rasa ba.
To ni na damu koma fagen farauta.
To ni ma na damu kuma fagen farauta, wannan fagacin ma da ka sako na ba fagaci na ba ne.
Eh, wato
Inda a gida muke ta tafiya.
Akwai wani abu da tuntuni ke son maka tambaya kai.
Eh.
Ka ce ka taɓa zuwan daji a Usun.
Eh.
A cikin wasu duwatsu.
Eh.
Duwatsun ana cewa duwatsun Egubase.
Eh.
Da wani mutum mai suna
Baba Laduna ba? Na taɓa tuna labarin nan da na baka.
Baba Laduna. An gane? To kuma da wani ore na Bajugo?
Ore na Jebu yake.
To,
Ore ba Fulatani ne. Ore nan kuma hasalinsa na masa tambaya ɗan ina ne shi, ya ce min hasali haifaffen ganjarma ne shi ta Potiskum.
Ganjarma tun ƙasa Potiskum kenan.
Eh.
To?
Eh.
Can Eh, na ce, eh, ka wuce Potiskum ko?
sai ka fice Potiskum ɗin. Eh.
Ka kama hanyar
da za ka tafi Mamudo.
Hanyar Damaturu.
Hanyar Damaturu.
Ko? Wajen su Damagun.
Haka yake.
Haka ne?
Tabbas.
To, ni ma
kafin ka kai Langoro ma ba?
Eh, can haka kuma Gaja Kuskus.
Eh, gaja in ka fagacin arewa kenan.
Eh, inda za ka bi ka samu hanya ka je wani gari ake kira garin Alkali.
Tabbas.
Haka ne? To ni ma, ni ba farauta na je ba, amma yaƙi na je. Ka san irin yaƙin? Yaƙi da jahilci.
Eh.
Duk ya sa na faɗa wannan wuraren.
Alhamdulillah. Ka yi yawo da yawa.
Amma fa ni ban shiga daji ba.
Eh, to in zaka in zaka je, me zai hana?
Haka kai ka ce A ai kai kamar da ke da farauta haka ne kuma nake da yaƙi jahilci. Dan haka gamuwarka da Baushe Babale Duna.
Eh.
Nake son ka masu saurare bayani don mu je da ƙoƙari da shi.
Babale Duna maganin mai tarko. Babale Duna maharbi ne.
Na'am.
Kuma Babale Duna ya isa duk inda ake maharbi.
Na'am.
Kuma Babale Duna yana da tambaya. Gwani fa ko ba naka ba ne ka yabe shi da ayin da ka same shi. Babale Duna, alhamdulillah rabbil alamina, hasalin farkon haɗuwa ta da shi a da shi.
A ina? A Kure.
A Kure.
Na'am.
Wannan ta hanyar Ondo.
Na'am.
Kuma Babale Duna shi zaunan nan can ne, amma ya gaya min cewar shi a inda garin mahaifinsa yake, ya ce din daga kwanan Sandami.
Eh.
Za ka yi gabas ka nemi garin mahaifinsa.
Kwanan Sandamu ta
Ta wannan, ta kan hanyar Daura.
Eh.
Ya kuma gaya min, na ce da hito me asalin zaman ka a nan, dama harbi ne ka kai ce a da garwar ruwa nake ɗauka guda biyu.
Irin gado wannan guda biyu da ake sa sanda.
Eh.
A ɗauka ka faɗa.
Eh.
Na'am.
Ya ce ka ganni nan ba inda ban yi garuwa ba.
Na'am.
Ya ce na yi a Ifan, na yi a Ile Ife.
Na'am.
Na higa Jakan da na yi, na yi a Gumaki, na yi a ina ne. Duk yake gaigaya mun ce to amma fa ni maharbi ne.
Na'am.
Ya ce kuma harbin nan gadarsa na yi.
Na'am.
Ya ce kuma babana ya yi, kakana ya yi, ‘yan uwana kuma Allah bai sa wani ya yi ba ni.
Ba irin kamar da kai shi.
Ba irin na Jallo ba ne abin da ka ɗauki ɗora.
Dan ka ce babanka bai ba.
Eh, malam kuma bai ba babansa.
Eh, na'am.
Mahaifinsa bai ba. Shikenan Baba Laduna muna nan tare da shi, tunda ni abin duka duk garin da na je wallahi ba na nuna kaina ni ne wani. Idan na je da bindiga sai in dai ba garin da muka dama yi sansani muka tafi don harbin ba. To idan na je da bindiga sai wata sai in kwan 15 ban fito da ita ba. Sannan ma sai mun kwankwance ta, mun warware ta, mun ɗaure a buhu don kada ma'aikata su gani. Sannan kan ka samu lasin ɗinta ma aiki ne. Dirin kange ɗin irin wannan mai aiki da toka tafiya da ita lokacin fitina ne. To sai in daɗe ban kwance ta ba, sai in daɗe kuma ban yarda wani ya ganni da ita ba. Sai na ga waye maharbi a gurin, ko kuma da wa zan tafi, ko kuma wane ne mai harkar, ko waye fitacce. Sai in ringa kai jikina a hankali.
Kai lub Ba a san kowa ya kai ba.
Eh. Yawwa.
Na'am.
Shikenan sai in ringa tafiya gurinsa, in ne masa ban girma, in ne masa abin na alkhairi, ina ganin wane ne shi tukuna, tun ma ban gama fahimtar kaina ni a tare da shi ba. Wannan ta sa Baba Laduna to ya san alheri gaskiya, ya san abin arziki.
Na'am.
Sai mu tafi tare da shi, ya je ya bugo kyara, in ya bugo kyara ni zan gyara masa su, in fitan masa da jijiyar Jambiri.
Menene gyara? To.
In fitan mahi da jijiyoyi, in fitan mai da kuma ya ce da ni mun kaza, mun kaza, ya ɗauke ni tamkar ɗansa, yana min shidima sosai, amma fa ba cikin garin Akure ba ne ba. Duk garin da na ce maka gari kaza ban ko ba a gari muke zama ba.
To a jejin garin kuke.
Tsakanin mu da gari Eh Allah, tsakanin mu da gari ma da tafiya ba yar kaɗan ba.
Duk wannan abin da kake masa bai san maharbi ba ne.
Duk Eh, a bai san ni ma ina yi ba dai.
Na'am.
Ni ne maharbin ran nan ai.
To.
Ai mai cuta da ni hihi ya san inda yake ma ciwo.
Na'am.
To shikenan ina tare da shi ne masa biyayya da gaske. Sai ce na ga zuciyarka tana son harkan nan. Zuciyarka tana son harkan nan. To ba dan abinka ba, kai yanzu sana'a me kake a nan garin? Na ce a zuwa ne dai in Allah ya sa na samu dako na yi, in na samu aikin ƙarfi na yi. Sai ce to a ka sani a nan? Na ce a'a, ni wallahi ka ganin na farko a gidan liman nake kwana. Ya ce wannan liman? Na ce wancan wanda yake wannan mutumin wanda da muke zuwa gurinsa da ni da kai kake cewa me ya haɗa ka da malamai kake masa wasan malami da maharbi. Ya ce a wannan ai ɗan ƙasa ne, ai ya daɗe a nan, ai da zuwa yake ya koma ya zo da matarsa. Na ce to ni kuma yanzu a gidansa nake kwana. Da na kwana gurin mai gadi, na zo na kwana a gurinsa. Sai ce to yanzu za ka riƙa bina da daddare? Na ce zan iya binka da daddare.
Da duk tafiyar da kuke da rana kuke.
Da rana ake tafiya. Sai ya ce da ni to yanzu abin da nake so da kai, ka hirya ka zo gidana tun la'asar. Sai mu abin da za mu yi sai mu tafi. Na ce to. To al'asariyar sai na tafi da wuri. La'asar ɗin ta fice amma rana ba ta faɗi ba, na tafi da wuri. Ya ɗauko wayasil ya goge fitilarsa, ita gas labi kenan. Wani abu da ake tsoma auduga. Ya goge zaibar ya komai. Ina gurin ya tsince darma. Ina gurin yana da sare da datsi duk ya gama tsinta.
Me ya sare me datsi?
Ya kai mun daidai. Wato shi sare akwai saren da ake da dalma. Akwai sare da ake da boris na mota wasu dogaye zaka-zaka. To shi a kai makera su musu tsini.
Na'am. To.
Shi kuma datsi wani ma in dai bindigan shi babba ce kamar adaka ko mai dutse yana datsa rodi ya sa a ciki.
To.
To shi kuma Baba Laduna bindigarsa mai dutse ce irin ta da. Kaga yanzu idan mu da mutum ba ƙato ba ina zai iya harbi da wata mai dutse, bakinta bambame ne ai, kuma ƙatuwa ce, kuma injin ƙirjinta ma babba ne, ƙatuwa ce.
Na'am.
Kuma makeranta yanzu duk galibi sun murmutu ma. In makeri yanzu ka kama bindiga mai dutse da zai gyara ta wani dai ba ya gada gurin babansa ba. To shikenan ya gama wanke zaibarsa komai. To sai ya ce da ni to bari ya shiga gida ya fito. Sai ya shiga gidan ya daɗe bai fito ba. Sai ga ya je ya ɗauko an gararsa da komai kayan tafiya. Ya zo ya mana turare ya babbamu maka lallasa. Ya To ai da ni da shi ne yake babba mu in ya lasa sai ya bani, sai ya lasa.
Ba kai kaɗai ba ne kira. To, na'am. To.
Ya babba mu maka lallasa, sai ya ce in bashi a hannunsa. Sai in bashi, ni kuma sai ya ban a hannuna. Ka san wata tsarakar ba haka zuba ta da kanka ba. Shikenan muka kama hanya za mu tafi. Ya tare mana mai mota muka hau muka kama hanya muka tafi. Muna cikin tafiya magariba ta yi duhu sosai, sai sa aka zube mu a wani guri banda koko babu wani abu a gurin sai dai kwakwa haka. Sai muka ɗoru. Titin yana kan gangama haka da ke ta saman kamar ta tsaunin dutse haka yake.
Na'am.
Mu kuma muka gangara muka yi cikin sako.
Kuka ƙasa.
Muka yi ƙasa. Baba Laduna maharbi ne. Ko ya mutu ko yana raye Allah ya kiyaye mai zamani. Muna cikin tafiya.
Na'am.
To magariba ta ƙwace ba mai sallah muka tadda ruwa. Sai ce ni mai sallah mana, muka yi sallah muka yi komai.
Shi ma musulmi ne.
In shi ma musulmi ne, Baba Laduna musulmi amma ba Fulatani ba ne ba, shi Ori na Jebu shine ba Fulatani.
Na'am.
Zan zo kan shi. Na ce da shi Baba Laduna, na ce a sunan ka ya ce Baba Laduna, na ce Baba Laduna sai ce Baba Laduna maganin mai tarko. Ai za mu gamu da gaman ma. Shikenan Baba Laduna muna tare da shi. Idan ya ji ƙwaro haka misali ya ji wannan ɗin ƙwaro tafiyarsa da hannunsa.
Kana bayansa.
Eh, ina bayansa sai in tsaya.
Ya ɗaga hannunka.
Kuma Baba Laduna da ke na san fitila ban taɓa da ya haska ni ba in dai ba riska ta yi ba. Dan muka dawo gida sai a ce ina jin daɗin tafiya da kai wallahi tallahi, ka san abin da kake ba taka yayi ba komai. To a dararen nan shi Baba Laduna sai na ga yana ta bin ƙasa, yana ta bin ƙasa, ina bin sa, a sawun mesa ya gani.
To.
Yana nan yana binta, yana nan yana binta, ba mu harbi komai da shi ba, bai yi bugu ba. Ni kuma dama da nake bi duk inda ina bin sa, duk inda ina bin sa.
Kuma har zuwa wani lokaci bai san kai maharbi ba ne.
Bai san, ban taɓa nuna masa ba.
Na'am.
Kuma duk abin da ya ce ka caza masa, shi kuma Baba wannan miya sunansa. Me kenan wannan shi kuma?
To, kuna ta bin sawun mesa.
Eh, sai ce da ni abin da nake so in nuna maka wannan shine kaza. Duk ko maganar da zai ganta zai abin da nake so in gaya ma. Ko kuma ka fuskanci zancen nan haka yake mu. Abin da nake so in nuna maka wannan shine kaza. Muna ta bin sawun mesa nan, muna ta bin sawun mesa nan, muka je muka samu to akwai wannan abar gora ta sarƙe da yawa kuma akwai ruwa a gurin.
Na'am. Na'am. Gora kuma irin zagaran ba irin ta wata nan ba.
Eh, ita ta mata gora ai kauri take, wata kaurinta zai kama kaman cinyar mutum.
Na'am.
Girɗeɗiya za ka ganta. Kamar reshen bishiya ta matan gora kenan kamar ta cikin kudu. Za ka ganta ma suna tumbobi wasu da ita.
Haka ne.
Kamar suna rufe ta farfara haka ko makamancin wannan. A heme sannan tana cikin wannan abin nan ɗin.
Na'am.
Wannan goras.
Wannan gora.
Kuma ban taɓa sanin me yasa yana tahi ba he wannan lokacin.
Tashi.
Tashi yake tabbas in ya tattare haɗa jikinsa guri ɗaya in dai na son ya turmi to dakata duk abin da me yasa yake ci binsa yake a guje yake kama shi. Ai abu guda yake masa zuba ma ido yake kasa tafiya.
To.
Ka lura ba mesa ba ko ka san za ta kama kurege ko za ta kama bera in ta kalle shi ba zai iya tafiya ba.
Eh.
Sai dai ta dawurura a gurin wallahi. To yadda take tattarewa take ta tahi ta zuba masa aka. To shi ma haka mesa yake. Duk abin da mesa zai kama yanzu misali kaddara da wani abu guda. Idan aka ce mesa a guje zai bi kama kamar su gada da yake kama, ai na kama gada. Inda take yana kama maraya.
Na'am.
Duk kuma wanda ya kama sai dai idan ya haɗiye ta ƙahon ya zo ya tokare masa kawai ya nemi guri ya kwanta har sai ta cikin ta riɓe ya zazzage kan kawai ya faɗi kan ya faɗi shi kuma ya san inda ya ja ya shiga ruwa.
To.
Saboda in ka tarar da mesa yayyo haɗiya ai ka samu riga shi na farko ba zai iya tafiya ba. To misali yanzu ba kuma zai iya maka komai ba.
Kuma ba zai iya komai ba.
Sai dai idan kun harbe shi masifa ta sa ya amayo wannan haɗiyar da ya yi.
Eh.
Wani ma har ta fara riɓewa ta kama wari. Ka gane ai.
Eh.
Kuma mesa da kake ganin sa yana da wata al'ada. Idan yanzu misali in dai yana tarkon nama kamar ita gada ɗin, kamar barewa, kamar makamancin wannan. Ba kukan wadda bai iya ba sai dai in bai riƙa ba. Babu kukan wadda bai iya ba.
Sai ya dinga kukan akuya.
Eh, kamar misali ita barewa babu akwai sai kamar bareyi haka, kamar gadina, jargada ɗin, maraya, ƙagi ba wadda mesa baya kayarwa.
Ko da ke ai ba akuya a daji sai dai barewa. Na'am, na'am.
In dai gurin da ruwa yake ne da duwatsu. To kuma kukansu zai yi su kawo masa jiki. To nan naɗewa yake yana tashi.
In ya naɗe sai ta tsalle.
Nan naɗewa yake gaba ɗayansa ya tashi. Sai dai sharab ya faɗa ba aka tofahi wajen wannan baya kuskure. In dai zuba wa nama sai ya naɗe shi wallahi. Tunda wannan ƙugiyoyin na gindinsa guda biyu su zai fara sawa ya cafki naman da su, ya dan kamar ya dankar da yatsu. To shi yana da wata dafara. Idan ya amayo ta ya zuba nama, ba wai nama ba, ko mutum me yasa ya danne ya samu wannan dafara, kamar sitati take a bakinsa take fita. Yauƙi ne da ita kamar yawo. To idan ta taba mutum jiki, duk jikinsa mutuwa yake.
To.
To shi kuma sai ya Eh, gaba ɗaya mutum ba zai hassala komai ba.
Sai kai lakab.
Kamar mai cuta paralyze zai ji shi. Duk jikinsa ba zai motsi ba. Sai ya naɗe mutum cif ya cafka masa kai. To haka in nama ne, in ya tabbatar yana da ƙahuna garkan garkan sai ya cafka ma ƙahuwa. Kuma in babba ne sai ya ja shi kusa da ruwa. Yana yi yana haɗiya, ruwan yana jiƙa mai maƙoshi. To idan ya haɗiya ba zai iya tafiya ba. Kuma cikinsa nan tun daga wuyansa har matocinsa kaman balo yake. Buɗe yake sosai. To me sannan a gurin nan
Ba ku san tana cikin wannan
ba mu san da ita ba, ba mu san da ita a gurin nan ba.
Na'am. Kai kana ina gaba, kai kana bayan
A dama ban taɓa fice gabansa ba ne. Kuma duk da wanda za ka yi harbi kuma ba za ka so ya fice gabanka ba, saboda bakin bindiga a gaba yake, ita kuma bindigar har abada a haye take, har abada hammata a buɗe take, taguwanta yana buɗe. Mu ba ma yau da ita a rufe sai mun ga nama mu ce za mu. To ai kafin mai riga ya rufe mai bargo ya gumi. Kafin ka ce za ka hau da ita wani naman ya hau kanka. Duk fa wannan abin da ake yi, duk maharbin da ya ce ba tsoron naman da Ƙur'ani ƙarya yake, ba harbi yake ba, ko uban waye shi.
Duk da wannan jarumtar ta ku.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, iyayen gidanmu su suke gaya mana wannan. Saboda wani naman ai kana kallon sa dole ka kauce masa ya fice a mazauninka na maharbi. Dole kai kanka ka tabbatar ba shi kaɗai ba ne. Kana neman sa ne yana neman ka. A hakan kuma da ake tafiya, shi kai kwari shi kwari, sai dai wanda Allah ya ci shi a ciki. Saboda ai in maharbi ya ta'azzara yana rikidewa.
To.
Ina da ubangida yana nan, maharbin ɓauna ne na tsiya da rai a ƙasar Tudun Wada yake, ana gaya masa Boshi Mamuda. Wallahi idan dinansa kamar idan naman dawa yake. A unguwan yan tarko yake nan ƙarƙashin Ɗorayi, Boshi Mamuda. Ƙasar Tudun Wada ɗanka da yake mai gidana ne.
To.
Wallahi saboda dukan naman dawa, Allah mutumin nan idan dinansa ko masu kai kamar na naman.